Albabu sabi'u.
Wannan babi na bakwai kenan. Akwai baya sa, amma akwai shi a ciki. Babi na bakwai. Alwaslu wal fasl.
Alwasl wal faslu.
Wasl da fasli kenan.
Ta'atiful jumali yudu alwasla.
Wa tarkul fasala fa amal ula.
Fa in yakul laha
mahallun wa qusir tashriku taliha laha fi ma wujid.
Fa wa shad kaunihi
maqbula tanasubun li faqrihi mafsula. Aw la mahalla wartibadin yutaza lal wa fatibha biza.
بهاتف
Karaha zaidun summa jaa aw faja amrun bi mulatin wa qawlin nahaja. Aw la walan yuda alladhi lil ula.
Laha fa faslun wa kaza
in yula ma kamal al-ittisali aw siwahu min ghairi ihamin kilam wa hawahu.
Ajibi zaini wa illa fasli.
Amma kamal al-inqida'i al-mukmili fala khilafa bayna insha wa habar.
Lafzan wa ma'ana.
Aw bi ma'ana mustaqar kama da zaidun gafara rahmanu la aw faqad jami'in hunaka shamila.
Saka.
Kaji ko? Yace Adamta jumla akan wata jumla yudu alwasala.
Ta'atiful jumali. Alwasla.
Shine wasali kenan. Ka sa da wannan da wannan kenan shine wasali. Jumla ce ka hada ta akan wata.
Wa tarkuhu.
To rashin adabtawar shine ake shi fasali kenan.
Alfasla.
In baka adabta ba sai a ce kai fasali.
Fa imma al'ula.
To mun koma ta farko, ita wanda muke cewa wasalin nan, in ma ta zama laha mahallu min al-irabi, tana mahalli na al-irabi, wato jumla ce haliya ko habariya, tana mahallin al-irabi a nahawu.
Fa illa kullaha fa in yakul laha mahallun.
Eh? Shine in tana da mahallin al-irabi a nahawu.
Wa qusiya tashriqu taliha.
Kuma ana nufin a tarar da mai binta jimla ta biyu laha ga ita jimla ta farko cikin abin da aka samu na li'irabi da hukunci da labari da sifa.
Laha. Fi ma wujida. Fa adib.
To sai ka yaɗa sharadi kenan. In dai jimlan nan da zaka zo da ita ta biyun nan, abin da ka bawa ta farkon nan shi kake so ka ba ta biyu, to sai ka haɗa ta biyun nan akan ta farko. Duk abin da kake kan na biyun kana so ka ba na farkon nan, kana so ka ba ta biyu, sai ka yaɗa.
Wa sharɗu kaunihi maqbulan.
To amma sharaɗin kasancewa ka haɗa ta jimla ta biyu akan ta farko sai an samu munasaba.
Tanasubun.
Ka ce zaidin ya kutubu, zaidin ya shi'uru. Tsakanin rubutu da waƙa akwai munasaba. To sai ka haɗa jimla ta ya kutubu din akan ya shi'uru domin akwai munasaba.
Lil faqadi.
Idan ko babu ba munasaba, Kamar zaidin ya kutubu kuma wayan na'u da rubutu da hana ba munasaba, to wannan baka yi adabi ba.
Ji'i mafsulan.
Sai ka zo sai ka kowace jumla sai ta zama daban-daban, ba adabi akai.
Aw la mahalla.
Ko kuma a'a, ba ta da mahalli na li'irabi ta jumlar.
Wartibadin.
Kuma amma ana so a ɗauro ta yutaza.
Yutaza.
Ana so a ɗauro ta bi adibin da wani adibi.
Lalwawi.
To faɗi ba.
Faɗi fa
Ka adabta ta da wannan amma ban da wawi. Ana da wata ma'ana da ake so a zo da shi, amma ma'anar tana so ta fa'idantar da bibiya ko jinkiri. To sai ka yi adabi ban da wawi a cikin harfin adabi. Ina misali?
Karaha zaidun.
Yanzu ka ce raha zaidun, sai ka ce kuma sannan Sannan sai ka ce summa ja'a amru.
Summa ja'a.
Ka gane? Kaga wannan akwai jinkiri. Da wannan yanzu ana so da an fahimci akwai jinkiri tsakanin su, to summa za a kawo. Kaga ai akwai ma'anar abin da ake so a fahimta akan tsakanin raha zaidu din da summa ja'a amru. Ana so a ji akwai jinkiri, to sai a kawo summa tsakanin wannan jumla, an hada su kenan.
Aw faja'a amrun.
Ko kuma a'a, da zaidin ya zo ba a daɗe ba sai ga amru, ba dadewa shi ma. Duk wannan za a fahimta in an kawo fa, to sai a adabta shi akai.
Bi muhulatin.
Wai shine wai ana da jinkiri ne.
Wa fawrin.
Idan an kawo summa, in kuma fa ne da gaggawa ba jinkirin.
Nahaja.
Ya haɗa a wannan hanyar.
Aw la.
To ko babu.
Walam yuhda allazi lil ula.
Wato mana ba a nufi ɗauro ta jimla ta biyu ga wata ba, ko ba a nufi ba abin da aka ba ta farko za ba ta bi ba.
Na'am. Na'am. Laha.
Gare ta.
Fafaslun.
Fafa ko fafasin.
Fafaslun.
Sai ka to sai a rabe. Ka gane? Sai a ce sai a rabe jimla. Kamar misali, wai za halau ila shayadihim qalu inna ma kum inna ma nahnu mustahzi'un, sai Allah ya ce Allahu yastahzi'u bihi. Saboda idan ka ce wallahu yastahzi'u bihi, to ya shiga cewa ashe su kafirin ne suke cewa kuma Allahu yastahzi'u bihi. Shi kuma su suka faɗi wannan magana ba. Kaga ba sa wawi ba, ba ce wallahu ba, domin an ce wallahu an adabta sai zama faɗin kafirai ne, su kuma su suka faɗi magana ba. Ayan gane ko? Shi yasa sai a rabe, sai a ce Allahu yastahzi'u bihi.
Wa kaza in yula.
Haka na idan aka bibiya.
Ma kamalil ittisali.
In ma akwai jimla da jimla, akwai kamal ittisali. Abin da ke kamal ittisali, jimla nan ta biyu ta ƙarfafa ta farko, ko jimla nan ta biyu ta bayyana abin da ta farko take nufi, shine kamal ittisali.
Aw siwahu.
Ko kamalin inqida'i shine siwahu kenan. Tsakanin wannan jimla da wannan jimla, wannan ta biyun ita ce wacce ta farkon, ba ƙarfafa ta yi ba.
Min gairi ihamin.
Amma kamalin inqida'i ne, ba wahami.
A abu kenan da kamal ittisali da kamal inqida'i bila wahamin.
Kilahuma hawahu.
Dukkanin su da wasan da fasal ya taro waɗannan abubuwan guda biyu.
Aw shibha zaini.
Ko kuma akwai shibu kamalin ittisali ko shibu kamalin inqida'i, duk za mu zo da su.
Wa illa.
To idan babu kamalin ittisali, babu kamalin inqida'i abin nan bigairi ihamin, babu shi ina zuwa, babu shibu kamalin ittisali, babu shibu kamalin inqida'i, A sada, sai a sada jumla.
Fasil.
In dai duk ba waɗannan sada jumla, wannan sai a sada su, ba za a raba ba, tunda ba waɗannan harafin, waɗannan laruran babu su.
Amma kamalul inqida'i.
To amma abin da ke shi kamalin inqida'i mai cikawan raba jumla guda biyu, to ba saɓani idan tsakanin jimla ta farko zama dishi insha'iya ce ma'anan, insha kuma habariya ce kuma lafzan.
al-mukmili fala hatilafa baina insha'i wa habarin
Wato zama tsakanin jimla ta farko da jimla ta biyu ta zama insha'iya ce lafzan kuma insha'iya ma'anan, ita ma ta zama wannan insha'iya lafzan, insha'iya ma'anan, ko akasi insha'iya lafzan amma kuma habariya habariya lafzan, insha'iya ma'anan, ita ma wannan ta zama haka, ko akasin akasi kuma ta zama insha'iya abin da ma'ana amma lafazin ta habari ne, ita ma wannan tafi ta zama haka. To duk waɗannan suka zama gashi nan, duk ba wani ba illa.
Lafzan.
A lafazi duk ba wata illa in suka zama, ko da an samu wannan sabanin, ba wani lafazi ba illa.
Wa ma'anan.
Wai shine su zama a lafazin su da ma'anin su insha'iyye ne, ko a lafazin su da ma'anin su habariye ne.
Aw bi ma'anan.
Ko kuma a ɗaya ma'ana ne kawai, ɗayan insha'iya ce lafazi amma labarin kuma a ma'anarsa duk za mu zo da mahallin shahidin.
Mustaqarrun.
Abun tabbatarwa ne.
Kama ta
Ina misali yanzu ka ce mata zaidu, ai kaga jimla ce habariya, sai ka ce gafarar rahmanu.
Gabarar rahmanu lahu.
To wannan lafazin sa habariyi ne amma ma'anarsa insha'iyya ce, domin ka ce gafar lahu, Allah ya gafarta masa ne, a Allah ya gafarta masa ne, kaga ma'anarsa insha'iyya ce amma lafazin habariyi ne. Amma wancan mata zaidun ko ai shi wannan lafazin ma dama habariyi ne, ko dama ai ya riga ya mutu ko. To shine kaga lafazin wancan na mata zaidun, kaga wannan jumla ce habariya, shi kuma wannan gafar lahu rahmanu shi kuma jumla ce habariya amma insha'iyya ma'anar.
Aw faqad jami'in.
Ko kuma an rasa jami'i tsakanin wancan Canan ka shi ma shamila, wanda shi ma za mu zo da jami'in, amma sai an gama waɗannan baituka za mu zo da jami'i tsakanin wannan hajji mai jami'i tsakanin jimla ta farko da jimla ta biyu, za mu zo da babunsa.
Hunaka. Hadha huwa al-babu sabiu.
To wa jama'a, wannan shine babi na bakwai.
Wa huwa a'zamu abwab hadha al-babi.
Shine mafi girman duk babukan balaga.
Hadaran.
Ya fi kowane haɗari.
Wa as'abuhu maslakan.
Kuma ya fi waye shiga, da kyar ake shiga sa fita.
Wa adaquhu ma'ahaza.
Shine mafi sirantar marƙarsa, da kyar za ka kama ka riƙe.
Hatta qasara Abu Ali al-Farisi al-balagata.
Abu Ali Alfarisi ya ce ita balaga ta takaita ne wasil wal fasali.
ala ma'rifati
In ka riga ka san wasal da fasali, ka gama sanin balaga.
Naqalahu ghayr wahidin.
Ba mutum ɗaya ne ciro wannan ba, mutane da yawa sun faɗi wannan labarin cewa wasul da fasalu shine shi yake sha da wai shi wannan babun na balaga kullum kamar zuwan turawa ne. Wai da can ka san sanda ake bature zai zo, in za a ba da sanarwa sai ce wani katon bature zai zo, in wani zo sai ce ga wani babban kuma ba dai ƙarami a ciki. To shi ma haka babu balaga yake, kowanne sai ce kowanne babu sai ce daga ya fi kowanne girma.
Na wal murad bil wasli.
To abin da ake nufi da sadawa, Ka adabta jumla Ba'alinta akan ba'ali, shine ake cewa wasul kenan.
Adful jumali. baraha ala bari. Wa bil fasli.
Abin da ake nufi da fasal kuma, Barin adabin.
tarku ta'adufi. Fa iza atat jumlatun.
Idan jumla ta zo Bayan wata jumla, To ta farkon sai mu duba ta.
ba'da jumlatin. fal ula. Imma an yakuna laha mahallu min al
In ma tana da mahallin irabi a wajen yan nahawu, Ko ba ta da shi.
aw la. Fa in kana.
Idan tana da mahalli,
wa qusida tashriku saniyati.
Laha.
Laha.
Ana nufin ta biyun ta zama ta tarayya da ta farkon al'irabin da ma'anarta.
Fi hukum al-i'rabi.
A cikin hukuncin lirabin.
Allazi laha.
Irin da ya tabbata ga ta farkon nan.
Misl al-habariyati.
Kamar misalin ta zama habariya ita farkon, ita ma ta biyun ta zama habariya.
Wal haliyati.
Ko wannan ta farkon haliya, ita ma ta zama haliya.
Wal wasfiyati.
Ko ta zama wasfiya ce, ita ma ta zama wasfiya.
Utifat alaiha.
Sai a adabta a kanta.
Kama yudafu al-mufradu.
Kamar yadda ake adabta mufradi akan mufradi, kamar yadda ake adabta mufradi akan mufradi, ja zaidun wa amrun wa kaza wa kaza.
Idza qusida tashriquhu.
Idan ana nuna a tare da shi li mufradin.
Li mufradin qablahu.
Ga wani mufradi da ke gabansa.
Fi hukmi irabihi.
A cikin wucin lirabinsa, ko ja zaidun wa amrun wa bakarun wa halidun wa kaza wa kaza, irin wannan adabin.
Wa shartu ƙauna adfi saniyati ala al-ula.
To Sharaɗin a kasancewa adabin ta biyu akan ta farko, sharaɗin sa Ya zama an karɓa.
maqbulan. Fi fannin balagati.
A fannin balaga.
An yakuna bainahuma
tanasubun, a samu munasaba tsakanin wannan jimla ta farko da jimla ta biyu, shike na sharaɗi kenan.
بجهة جامعة.
Da jiha da ta tara su.
نحو زيد يكتب.
Kamar zaidin a ce yaktubu.
ويشعر.
Ko yana rubutu ko yana waƙa. To tsakanin rubutu da waƙa akwai munasaba.
ويؤدي.
Ko yana bayarwa.
ويمنع.
Yana hana shi kuma aka ce wannan munasaba ce lidiya. Ta kishiya ce wannan ko? Da bayarwa da hana ai akwai munasaba amma lidiya. To ita ma ana izinata.
لما بين الكتابة والشعر من التناسب الظاهر.
Saboda abin da ke tsakanin rubutu da waƙa akwai munasaba. Wannan gashi a sarari ma yake, a sarari yake ai.
والإيداء.
Tsakanin bayarwa da hanawa Shi kuma akwai kishiyanta, kishiyan juna ne.
والمنع من التبادي. بخلاف زيد ويمنع.
Yaktubu wa yamna'u. Tsakanin ƙwace yana rubutu yana hanawa. To ba munasaba wannan. To ba za a adabta wannan akan wannan.
أو يؤدي.
Ko yana ko yi waye shi'iru tsakanin bayarwa da waƙa shi ma ba munasaba.
ولذا هيب
Dan haka aka aibata Bisa bi tamamin aka ibanta faɗinsa da ya ce aka ce wannan faɗin nasa bai kyau ba.
على أبي تمام.
Da ya ce
لا والذي هو عالم إن النوى مر وإن أبا الحسين كريم.
Ya ce ba haka ba ne. Wallazi da wannan da nake masani ne.
إن النوى
Cewa wai nisa murrun. In an nisanta tana sa sai rai ɓaci a ji ba daɗi in mutum ya maka nisa.
وإن أبا الحسين
Cewa Abu Husaini, uban Husaini kuma Mutum ne mai karamci.
كريم.
Shi sa ba a san a nisa da shi. To me ya haɗa tsakanin ɗaci murru da kuma Abul Husaini?
إذ لا مناسبة بين كرم أبي الحسين ومرارة النوى
Ai ba munasaba. Tsakanin ƙarancin Abul Husaini da ɗacin dabino ba wata munasaba. Don haka wannan adabin bai kyau ba.
وإن فقد قصد التشريك
Idan aka nufi kuma rashin tarawa wanda muka ambata ɗin nan In dai ba dalilin sai to ka sai a ba adafin.
المذكور ترك العطف. نحو وإذا خلوا إلى شياطينهم
Qalu inna ma'akum inna ma nahnu mustazi'una.
الله يستهزئ.
Sai ka ce sai ce Allahu yastahzi'u bihim. To gashi nan.
لم يعدب الله يستهزئ
Bai ce wallahu yastahzi'u bihim ba.
على إنا معكم.
Da bisa inna ma'akum din ba ya dafin ba.
لأنه ليس من مقولهم.
Dan ba kafirai ne suka faɗi wannan ba. In ko da an adabi sai a ce su suka faɗa haka. Mutum ko ai ba zai zagi kansa ba.
فلو أضيف لفهم تشريكه
Da an adabta lahu da an fahimci tarawarsa Sai zama a cikin makuliya shi ma kafirai ne suka faɗi wannan.
في المفعولية. فيلزم كونه مقول قول المنافقين.
Sai zama faɗin kai munafikai ne suka faɗi wannan magana Allah ya sa bihim ɗin nan.
وليس كذلك.
A ba ku haka yake ba, su suka faɗa ba.
وإن لم يكن لها محل.
To idan kuma jimla ba ta da mahalli na lirabi.
فإن قصد ربط الثانية بها.
Amma duk da haka ana so a ɗauro ta biyu tare da ita ta farkon.
على معنى حرف عاطف.
A bisa ma'ana harafi na adabi.
غير الواو.
Ba wawi ba.
كالتأكيد.
Kamar ana so daga wannan sai wannan.
المستفاد من الفاء.
Wanda ake samu a wajen fa.
والتراهي.
Ko kuma daga wannan sai an yi jinkiri.
المستفاد من ثم.
Wanda ake samu daga summa.
وجب عطفها.
To sai ka adabta ta biyun Da wannan harafin.
بذلك الحرف.
Saboda wannan ma'ana da kake nema.
نحو دخل زيد فخرج.
Kamar ka ce Faharaja amrun gaishan. Zahara zaidun fa ce faharaja amrun ko kuma summa haraja amrun.
أي ثم أو
Summa haraja amrun, kowanne kake so. In kana nan mu'aqaba ne daga wannan sai wannan sai ka ce faharaja. In kuma kana nan daga wannan sai da aka daɗe sai ka ce summa haraja.
وإن لم يقصد الربط المذكور فإن كان للأولى حكم.
Idan ko ba a nufin daurowa wannan dauro wannan abin da muka faɗa. To idan ita matsalar ma kuma kaga wannan a wajen lafazin ne yanda wajen aikin ne yake ko? To sai zama tana da wani hukunci ma ita jumlar.
لم يقصد إيداؤه للثانية.
Ba ɗaya ba a bawa ita jumla ta biyu wannan hukuncin ba.
وجب الفصل.
Shi ma dole sai a rabe.
نحو وإذا خلوا.
Kamar ka ce Shi ma wai za halau ila shani ne. Shi ma wannan ayar ma an ci maurata guda biyu. Domin yanzu ita wannan idan an ce ma'anar da muka faɗa a can baya ba lafazin ba. Ita ma tana son Allah ya sa ita ma ana nufin jimla ta biyu da shi. To sai ya zama cewa ashe da an ce wai za halau shi alina ma kuma ma na Musa Allah ya sa zubi. To ka'idar larabci idan ka gabata mafuli akan fili yana nuna tasisi. To ashe su Allah ba isgile da su sai wai za halau ila shi sai sun zama funta zuwa shaidanun sannan Allah ya sa su biyu in ba su yi ba la ya sa su biyu. Ayan gano abin da za a gano kenan. Ashe sai sun yaka ne sannan Allah ya sa su biyu in ba su yaka ba to la ya sa su biyu. Shi kuma haka Allah yake nufi ba. Haka ba za ka gaba da ma ce wallahi ya sa su biyu saboda sai a fahimci cewa sai Allah sai sun mutunta ne ila shayadinihim sannan Allah ya sa su biyu in ba su yi ba kuma la ya sa su biyu. To shi ma ba za a yi adafin ba sai a bar shi haka. Saboda domin haka adabin zai ba da wancan takadim a ci to an samu takadim ashe tasisi ne kenan sai sun halau ila shayadinihim sannan Allah ya sa su bihim din. Gashi nan zai faɗa.
الآية.
Karanta aya gani.
لأنه لم يضف الله يستهزئ بهم.
Dan cewa shi Ba adabta Allah ya sa bihim ɗin nan ba.
لا قالوا.
A bisa kalu.
لله يشاركه.
Dan kai ya tarayya da su.
في الاختصاص.
Ya zama shi yaki samu ya sami keɓanta.
بالظرف.
Da wannan gaba da zarfin da muka faɗa.
لما تقدم.
Dan da muka faɗa can gaba mun gaya maka.
من أن تقديم المفعول.
Gaba ta maf'uli akan fi'ili.
ونحوه.
Da makamancinsa.
يفيده.
Yana fa'idar da tasisi.
فيلزم.
Sai ya zama kenan.
أن يكون.
Istiza'u Allahu bihim, ya Allah yana izgili gare su ne.
متصم بحال خلوهم.
Sai sun wofinta ne ila shayadinihim. In ko ba su yi haka ba to la yastazi'u bihim.
وليس كذلك.
Abin ko ba haka yake ba ne, shi sa ba ya dafin ba.
وإن لم يكن للأولى حكم.
To idan kuma yau ta farkon ba ta da wani hukunci.
لا يقصد إيداؤه للثانية.
Wanda ba a nufi ba da shi ga ta biyun ba ma.
بأن لم يكن لها حكم زائد.
Ba ta da wani hukunci za'idi.
على مفهوم الجملة.
A bisa mafhumin jimla nan.
أو كان.
Ko da akwai shin.
ولكن قصد إيداؤه للثانية أيضا.
Amma an nufi ba jimla ta biyu.
فإن كان بين الجملتين كمال الانقضاء.
To sai mu duba mu gani idan tsakanin jimla ta biyu akwai kamalin gida, wannan jimla ta biyu ita ce take ƙarfafa ta farko ko ita ce take bayanin ta farko, shine kamalin ai, ita ce kai tsakanin wannan da wannan ba wata munasaba, wannan jimla ita ce waccan ta biyu, shine kamalin gida kenan.
بدون إيهام خلاف المقصود.
Ba tare da wahamin sabanin manufa ba.
أو كمال الاتصال.
Ko kuma akwai kamar ittisali, shine wannan jimla ta biyu ita ce take fassara ta farko, ko kuma jimlar ta biyu take ƙarfafa jimlar farko, shine kamar ittisali kenan.
أو شبه كمال الانقضاء.
Ko ba a'a kamar ba shi kamalin gida kamar shibil inqidai ne.
أو شبه كمال الاتصال.
Ko kamar shi kamal ittisali ne, ba shi ittisali kama yayi.
وجب الفصل أيضا.
Dole ma shi ma sai arai ba za a yi dafin ba.
وإلا.
Idan ko ba haka ba, idan babu kamar ba shi kamal ittisali, ba shi kamal inqidai, ba kamal inqidai bila wahamin, ba kamal ittisali.
بأن كان بينهما كمال الانقضاء.
Shi ne aka samu kamal inqidai tsakani.
مع الإيهام.
Amma da wahami.
أو التوسط.
Ko kuma tawassuli tsakaita.
بين الكمالين.
Tsakanin kamal inqidai da kamal ittisali.
فالوصل.
To sai a sada shi kuma inda wannan halin sada za a yi, ba za a rabe ba.
فهذه أهوال ستة.
To waɗannan ka duba halayen da muka faɗa guda shida ne a cikin tsakanin wannan wasalin da fasalin nan, tsakanin kamal inqidai kai da kamal ittisali, abu guda shida kenan muka faɗa.
الحال الأول.
Halin farko za mu koma.
كمال الانقضاء.
Shine kamal inqidai guda shida duk sai mun yi bayanin sa.
بأن تختلف الجملتان.
Shine jimlar biyun ta saba.
خبرا.
Ɗaya ta labari ce.
وإنشاء.
Kuma da jimla insha'iyya.
لفظا.
Lafazin shine ta zama lafazin habariya ce kuma insha'iyya ce a lafazin ma.
ومعنى.
Da ma'anarsa da lafazin da ma'anar duk ita kai zama habariye ne.
أو معنى فقط.
Ko kuma ma'ana ce kawai ta zama habariya ko ma'ana ce ta zama insha'iyya.
أو يفقد الجامع.
Ko kuma ba jami'i tsakanin jimla ta farko da ta biyu, babu jami'i.
قال الشاعر.
Wani mawaƙi na cewa.
وقال رائدهم.
Arsu nuzawiluha. Yace qala ra'idu me neman ruwansa ya ce arsu ku tsaya.
Arsu. نزاولها.
Za mu yi gugayya yaƙi. To bai ce wani za gashi nan.
فصل نزاولها.
An arsu, bai ce wani zawiluha ba, sai raba nuzawiluha, bai ce wani zawiluha ba da tsakaninsa da arsu, saboda me?
لأنه خبر لفظا.
Ai dan shi labari ne lafazinsa.
ومعنى.
Da ma'anarsa.
وأرسو.
Shi ko arsu.
إنشاء لفظا.
Lafazinsa isha'i ne.
ومعنى.
Da ma'ana kuma kan shi sa ba ya dafin ba, saboda an samu ba wannan sun saba.
وقال اليزيدي.
Wazidi ya faɗa ma.
ملكته هبلي ولكنه
Alqawo min zuhudin ala garibi.
وقال إني في الهوى كاظم انتقم الله من الكاظم.
Yace ka ce malaktuhu.
حبلي.
Na mallaka masa igiya ta, wato na kamar na bashi kaina.
ولكنه ألقاه من زهد.
Sai da cewa shi sai ya jefar da wannan ala garibi akan jefa mu akan shekarar duniya ta saboda gudun duniya, ya ce ba na so.
وقال إني كاذب في الهوى.
Wai ya ce kuma ma Ni makarici ne a san da nake yi wanda nake wannan, ya ce wai san da nake ma na ƙarya ne.
انتقم الله من الكاذب.
Allah ya kalla ya kuba ga makarici. To wannan in ta kamala wannan gashi nan.
فصل انتقم.
Da cewa in ta kamala bai kawo wawi ba, sai rabe in ta kamala bai ba wawi.
لأنه إنشاء معنى.
Saboda shi lafazin in ta kamala ma'anarsa insha'iya ce, Allah ya kuba.
إذ هو دعاء.
Dan addu'a shi yayi.
وإن كان لفظه خبرا.
Ko da ke labarin ai shaka in ta kamala ma'anarsa Allah ya yi kuba, ai kaga ma'anarsa lafazin mali ne, amma ma'anarsa Allah ya yi.
إن لفظ الفعل الحالي.
Dan lafazin fi'ili hali mawubinci.
اللفظ الطلبي.
Ba wanda muke magabarin lafazin ɗalabi a ce ana son kai kaza.
خبر.
A labari ne wannan ai.
ومثله.
Misalinsa kuma.
مات فلان.
Ka ce rahimahullah.
رحمه الله.
Wani ya mutu sai ka ce Allah ya ji kansa, to baka ce wa rahimahullah.
أي يرحمهم الله.
Ai Allah, ai ma'ana Allah, domin kaga rahimahullah wannan jimla ce habari, amma ma'anarsa insha'iyya ce, Allah ya ji kansa kake so.
وهو إنشاء معنى.
Ai shi insha'iyya ce a ma'anarta, ko shi za ba ya dafin ba.
ولا يسوه أدبه.
Alamata.
فلان.
Baka har baka ce mata fulanin ka ce wa rahimahullah, baka ai haka ba.
لأنه خبر لفظا ومعنى.
Dan shi Shi ma ta fulanin labari lafazan wa ma'anan duk labari ne. Sabanin ko rahimahullahu, lafazin sa ma'ana mali ne, amma ma'anarsa insha'iya ce, shi sa ba za a yi dafi ba.
وسيأتي بيان الجامع.
To ka za mun ga maka da jami'in da ragowar abubuwan da mu faɗa musu kamar ittisalin nan duk ba mu ga maganar su ba, za mu zo da su a nan gaba yi.
ومثال الفصل لفقده.
To shine gashi sun magashi nan.
ثم كمال الاتصال.
To shine za a shigo kenan. Allah
Allah ya saka.
Ai wannan sati ne. Asabar mai zuwa ne. Na ce waya sai za a yi karatu kada da nan kawai ko za a yi.
Masu kallon mu sauraron mu daga zawiyar a shekul kalan sauyi, Allah subhanahu wa ta'ala ya yadda da rahama a gare shi. Yau muna 23 ga watan Rajab, hijira 1442, daidai da 7 ga watan uku, miladiya 2021, a zaman mu na 61 a karatun Mukhtasar Khalil, musamman sauka ta biyu, muka saurari tare da kallon karatun Mukhtasar Khalil da Malam Tijjani Khalifa Sani Hula ya ja baki, Shehu Ibrahim Shehu Hula ya fassara mana dalla dalla kamar yadda aka ji. Musamman yau mun yi karatu a cikon hukunce-hukuncen ainihin wato jifa da wasu abubuwa da suka magana da shi, sannan da wasu hukunce-hukunce na ɗawafi, musamman na ifada, da wasu abubuwa da suka kullu da shi. Sannan muka ji mawani'ul ihram, abubuwan da in ana cikin harama da hajji ko umra ba a yi, da wasu abubuwan da ya halatta a yi. Duk mun ji yadda shi ya fasa mana baki dalla dalla. Allah ya saka alkhairi.
Amin.
Allah ya ji kan shi, Allah ya masa rahama.
Amin.
Khalifa, Allah ya kara lafiya. Sannan kuma a cikin sabon fasali da muka shiga na balaga, mun ji ainihin wata darasi na farko a cikin alwaslu wal faslu. Da dai wato mun ji yadda da cikin karatukan mu muka ji abubuwa masu wato nuktoci masu girma, wanda nake cewa wato da wato hukuma alhazai da nan za a riƙa kawo malaman bita a yi musu bita da za su yi bita. Domin wasu nukat da ake kwakulowa wanda duka gama jin bita kaf baka taba jin an kamo wannan misalar ba. Saboda haka yan uwa, a zo a karɓi karatu inda girman annabi yake sallallahu alaihi wasallama. An ji saboda tsabar girmamawa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mun ji a karatunmu na muktasar cewa wato ana kyamar a ce ma an ziyarci annabi, an ziyarci kabarin annabi, saboda ainihin dan wata kyama-kyama da wasu malamai sun fito da abubuwan cewa ai annabi sallallahu alaihi wasallama wato rayayye ne, rayayye ne, shi yasa ba a san ma a ce ainihin wato an ambaci kabari ma, saboda al'anbiya'u ahya'u fi quburihim yusalluna. Duk malaman hadisin duniya da lahira sun tabbatar da hadisi ingantacce ne, ingantacce ne, annabi rayayye ne. Saboda haka duk mun ji wannan cikin wannan karatu, yan uwa mu mai da hankali ƙwarai da gaske a wajen zuwa makaranta. Sai Allah ya saka alkhairi, khalifa Allah ƙara lafiya. Mun ji ainihin insha Allah sai ya ci a sarrafa duk da za a yi maulidin shehu a Sokoto sati mai zuwa in Allah ya da, to karatu bayanan nan ranar Lahadi ba za a janye ba, za a gabatar da shi insha Allah. Ala ba shi waɗanda ba sa nan to sa nemi yawa kasa ko ya bari za a yi karatu. Allah saka da alkhairi. Sai kuma yan uwa muna neman a taya mu da addu'a, an ɗora wa shi wani nauyi abin da ya shafi sha'anin gudanar da musabaka na ƙasa baki ɗaya. Kusan shi ne yake jagoranci, kuma nan Kano ce take da masaukin baƙi Kusan duk gaba ɗaya al'amuran shi aka ɗorawa gudanar da wannan harka. Don haka muna neman a taya mu addu'a a wajen samun nasarori a cikin duk abin da aka sa a gaba. Idan addu'a ba abin da ta bari, muna fatan Allah subhanahu wataala ya jagora. Ya Fatiha, salatul Fatiha. Fatiha.